Masu sauraro, sai ku gyara zama tsayab domin jin irin yadda aka samu gagarumin nasara akan 'yan tada kayan baya, musamman ma dai kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla, inda dai ya tsere bayan da aka kashe ɗansa da kuma wasu kwamandojin nasa, tare kuma da ƙona wata islamiyya wanda a nan ne suke tara makamai da kuma ƙona rumbun abinci, bayan da Turjin ya arce daga wannan yankin har ya bari aka kashe ɗansa da kuma wasu tarin kwamandojinsa. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin wasu nasarori da aka samu a yankin ƙaramar hukumar Sabon Birnin, wanda halin da ake ciki da yanzu dai tabbas Bello Turjin za a ce yana duniya ne kuma yana lahira, domin a wannan farmakin an jiyo wani murya inda aka jiyo muryan Bello Turjin yana kira ga shugabannin 'yan bindiga guda bakwai da su kawo masa ɗauki, amma kuma babu wani shugaban ɗan bindiga da ya amsa gayyatar, yayin da suka bar Turji da halin nasa da kuma kwamandojinsa, wanda daga bisani za ku ji Turjin ya tsere har ya bari aka kashe ɗan nasa. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, a dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rundunar sojoji ta ci gaba da kai farmaki mai tsanani kan shugaban 'yan bindiga wato Bello Turji Kacalla a yankin jihar Zamfara. Hararen sun kai ga lalata mafakan 'yan bindiga a Fakai da ke cikin ƙaramar hukumar Shinkafi, da Turjin tawagarsa suka daɗe suna ɓoyewa a wannan yankin. Zagazola Makama ya ce bayan samun nasarar har-haren baya-bayan nan an lalata sansanonin 'yan bindiga da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni. Daga cikin da aka kai har-haren har da zangon Ɗan Gwandi da zangon Tsaika da zangon Kagara. Sojoji sun yi nasarar ƙona wata makaranta da ake amfani da ita wajen ajiye kayan abinci da makamai don hana Turjin sake amfani da ita. Wata majiya daga cikin jami'an tsaro ta tabbatar da cewa tawagar Turji ta yi asarar mutane da dama, ciki har da ɗansa, domin ɗan kasuwar kuma ɗan bindigan ma wato Bello Turji Kacalla ya bakunci lahira. A kazalika dai shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya ya yaba da irin wannan namijin ƙoƙari da aka samu da kuma irin yadda al'ummar jihar Zamfara da kuma yankin al'ummar ƙaramar hukumar Sabon Birni suka nuna farin cikin su akan wannan nasara. Rundunar tsaron Najeriya ta yi magana bayan samun gagarumin nasara kan 'yan ta'adda a yankin Zamfara da kewaye. A wani farmaki da aka gudanar a ranar 17 ga Janairu, sojoji sun kashe ɗan kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji, babban ɗan ta'adda da aka jima ana nema ruwa a jallo. Punch ta wallafa cewa kakakin rundunar tsaron Najeriya Manjo Janar Edward Buba ne ya yi magana bayan wannan farmaki, inda suka tabbatar da turguza Turjin. A yayin farmakin da aka gudanar a yankin Shinkafi, Kagara, Fakai, Moriki, Maiwa da Cindo, sojoji sun yi nasarar hallaka ɗan Bello Turji tare da wasu daga cikin mayakansa. Daraktan watsa labaran rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya Manjo Janar Edward Buba shine dai ya bayyana mana haka. Ya bayyana cewa an kashe ɗan Turji a wani tsauni da ke Fakai, inda aka gano sansanin 'yan ta'addan suna tare, inda aka gano a nan ne dai 'yan ta'addan suke kafa sansaninsu. A wannan farmakin sakin wutar sojoji ya haifar da mummunan hasara ga 'yan ta'adda, inda aka lalata cibiyar samar da kayan aiki da suke amfani da ita. Bello Turji da ya shahara da tsokana da yin barazana ga jami'an tsaro ya tsere daga sansaninsa yayin farmakin da aka kai masa, ya bar ɗansa da sauran mayaka. Rahotanni sun nuna cewa hakan ya sanya Manjo Janar Edward Buba ya siffanta Bello Turji a matsayin matsoracin gaske. A cikin nasarorin farmakin, sojojin sun ceto mutane da aka yi garkuwa da su da suke tsare a hannun ƙasar goma ɗan bindiga Bello Turji. Nasarar sojojin ta samu yabo daga jama'a, musamman mazauna yankunan da aka gudanar da farmakin, inda dai dubbannin al'umma ne dai suka ci gaba tofa albarkacin bakin su da kuma nuna jin daɗi, inda wasu da dama suke addu'ar cewa tabbas shi ma Turjin kwanansa ya riga da ya zo ƙarshe, tunda har aka gano matsoraci ne kuma zai iya tserewa. Haka zalika dai a wani farmaki daban, rundunar sojojin ta kai hari kan sansanin wani ɗan ta'adda wanda ya kira da suna Idi Malam a dajin zangon Kagara. Sojoji sun kashe mutum uku daga cikin mayakansa tare da kama wasu mutum uku da ake zargin suna taimaka musu. A yayin farmakin an kwato manyan bindigogi guda biyu AK-47 ɗaya tare da alburusai guda 11 da wasu dabbobi da aka sace, waɗanda suka haɗa da shanu 61 da kuma tumaki guda 44. Tabbas dai wannan gagarumin nasarar da aka samu akan kasuwar goma ɗan bindigan Bello Turji Kacalla, inda 'yan uwan nasa sun gagara taimaka masa komai. Tabbas rundunar Operation Fansan Yamma ta yi abin a jinjina mata tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma haɗin gwiwar wasu 'yan bijilanti, inda dai Turjin ya ga barin wuta ta yi wuta har ya ɗaga waya yana kira Domin a kawo masa ɗauki sakamakon ya shiga cikin wani mawuyacin hali. Amma kuma duk da irin kiran da yake a kawo masa ɗauki, an gaza kawo masa ɗauki, wanda hakan ne dai ya tabbatar da cewa ai babu sarki sai Allah, inda dai ya ari na kare ya arce zuwa cikin daji. Haka kuma zalika dai in muka koma can jihar Katsina, inda a nan kuma 'yan sanda suka kashe gaggan 'yan bindiga mutum bakwai, su kuma ceto wasu tarin yara har mutum 207. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da nasarori a yunkurinta na yaƙi da aikata laifuffuka a faɗin ƙasa ta hanyar amfani da dabarun bincike na zamani. A cikin wata sanarwa da kakakin 'yan sanda na ƙasa ASP Olumuyiwa Adejobi ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda sun daƙile hararen 'yan bindiga a jihohin Kogi da kuma jihar Katsina. A saƙon da rundunar 'yan sanda ta wallafa a shafinta na Facebook, kamar yadda Giro 24 TV suke karantowa, ta sanar da cewa ta cafke waɗanda ake zargi da aikata laifukan fashi, garkuwa da mutane da kuma safaran ƙananan yara. A ranar 18 ga watan Janairu, jami'an 'yan sanda a jihar Kogi sun samu labarin wani taron sirri da 'yan bindiga suka yi a cikin daji da ke Budun domin tsara harin ta'addanci. Nan take jami'an suka tashi zuwa wurin, inda suka yi artabu da 'yan bindigar da ake zaton masu garkuwa da mutane ne. Bayan musayar wuta, an kashe ɗaya daga cikin 'yan ta'addar, an kama huɗu, kuma an gano AK-47 ɗaya da harsashe guda 30 da babura guda biyu. An yaba wa jami'an tsaro bisa nasarar, inda aka ce ta nuna irin jajircewarsu wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. A ranar da aka samu nasara a Kogi, jami'an 'yan sanda a Katsina sun yi nasarar wajen daƙile harin da wasu 'yan bindiga suka shirya kaiwa rundunar suka shirya kaiwa Ruwan Ɗorawa a da ke ƙaramar hukumar Dutsin Ma. Bayan samun kiran gaggawa, jami'ai sun yi haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro suka yi artabu da 'yan bindigar har suka kashe bakwai daga cikinsu, yayin da sauran suka tsere. An kuma gano dabbobi guda 109 da aka sace, wanda hakan ya kawo farin ciki ga jama'ar yankin da suka yi addu'a ga jami'an tsaro. Kazalika dai a wani labarin, rundunar 'yan sandan Najeriya ta ceto yara 207 daga hannun masu safarar mutane a faɗin ƙasa. A jihar Ondo, jami'an 'yan sanda sun cafke wani gungu na masu satar yara a Okude Elerin Enele Kure. An cafke Abosede Olanipekun da Lukman Isiyaka da Sabira Izuru, tare da ceto yara 14 masu shekaru tsakanin mako 1 zuwa shekara 7. Ana ganin nasarar ta nuna yadda rundunar ke ci gaba da yaƙi da masu aikata laifuffukan da suka shafi safarar yara da yin amfani da su wajen miyagun ayyuka. Rundunar 'yan sanda ta jaddada aniyarta ta ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'umma tare da tabbatar da cewa masu aikata laifukan sun fuskanci hukunci. Rundunar ta yi kira ga 'yan ƙasa su riga bayar da bayanai masu amfani ga jami'an tsaro domin inganta tsaro a cikin faɗin ƙasar ta Najeriya. Don fa tabbas bayanan da al'umma suke bayarwa, hakan yana ƙara ƙara wa sojojin ƙasar da kuma jami'an tsaron ƙasar ƙwarin gwiwa, kuma hakan yana taimakawa gurin kawo ƙarshen tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma fasa gurbi da kuma sauran 'yan daba wanda ba sa ƙaunar su ga al'umma sun zauna cikin kwanciyar hankali.